Ta ƙara faɗaɗa shirinta na tallafin shinkafa domin magance matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Najeriya ta samu kusan kashi 10 cikin 100 na dogaro da kanta a fannin noman alkama. Gwamnan jihar Cross River ya bayyana shirin taimakawa manoman jihar. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sumayya Abdullahi ke tare da ku ta cikin labaran safe na yau Alhamis, 3 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 30 ga watan Rabiul Awwal ɗin shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 91.1 zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyatta zama domin jin cikakkun su. Gwamnatin tarayya ta ce ta fara faɗaɗa shirinta na tallafin shinkafa domin magance matsalar ƙarancin abinci a Najeriya, inda za a fara siyar da ita a jihohin Legas da Kano da kuma Borno. A farkon watan Satumba ne ministan noma da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ya sanar da ƙaddamar da tallafin siyar shinkafa a mai nauyin kilogiram 50 a kan naira 40,000 a Abuja, inda ya bayyana cewa shirin wani ɓangare ne na kawar da yunwa a ƙasar nan. Ya ce shirin tallafin shinkafar na da nufin samar da agaji ga 'yan ƙasa sakamakon tashin gwauron zabin da kayan abinci suka yi. A halin yanzu dai farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ya kai kusan naira 90,000 zuwa naira 100,000 a wasu wurare a faɗin ƙasar nan. Duk da cewa gwamnatin tarayya na samar da metric ton 30,000 na shinkafa ƙarƙashin shirin tallafin shinkafa. A wasu wuraren a baya-bayan nan sun ce ana faɗaɗa ayyukan da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance matsalar ƙarancin abinci da tallafawa marasa galihu tare da tabbatar da cewa an samu sauƙin muhimman abubuwan da ke buƙata da arha da ɗaukacin 'yan Najeriya. A nan kuma gwamnatin jihar Cross River, Bassey Otu, ya bayyana shirin taimakawa manoman jihar don su ƙara samun kuɗaɗen shiga daga masu sayen amfanin gona da kuma sayar da su akan farashin da za su samu riba mai yawa. Otu ya bayyana hakan ne a ranar Laraba da ta gabata lokacin da yake ƙaddamar da shirin noman masara mai faɗin hekta 2,000 don kasuwanci a ƙaramar hukumar Odukpani. Babbar Akanta Janaral jihar Bassey, Mrs. Glory Efunyini ce ta wakilci gwamna yayin bikin ƙaddamar da tallafin, inda ta ce an samar da shirin ne domin daƙile matsalar ƙarancin abinci da dawwammamiyar tattalin arziki ta yadda manoma za su yi hada-hada a kamfanin sarrafa fulawa. Ya ce taron alama ce ta murnar fara dashen masara na inji a wani yanki mai girman kadada 2,000 don kasuwanci. Ana sa ran bayan shekaru 6 wannan aikin zai bawa 'yan kasuwar da ke sayen amfanin gona a hannun manoma su fahimci yadda za su yi noma da kansu. Har ila yau, babban jami'in aikin gona na jihar, Dennis, ya ce a baya manoman jihar suna noma masara a matsayin abin dogaro da kai ta hanyar noma gona mai faɗin kadada 2,000. Ita kuwa hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce an samu hauhawar farashin kayan abinci a watan Agustan da ta gabata da ya kai kashi 37.52 cikin ɗari a kamar mafi yawancin shekaru a baya-bayan nan, wanda ya ƙaru da kashi 8 cikin ɗari daga watan Agustan bara. Hukumar ta ce ta ba wa gwamnatin tarayya shawarar inganta hanyoyin noma a matsayin hanya mafi kawo kuɗaɗen shiga da ƙaruwar tattalin arziki a ƙasar nan, kamar yadda wasu sassan duniya suka dogara a harkar noma. A ranar 27 ga watan Satumbar shekarar 2024 farashin shinkafa ya ƙaru da kashi 57 cikin ɗari, inda hukumar ta shawarci manoma da su zage damtse wajen haɓaka harkar noma don samun kuɗaɗen shiga.
A halin da ake ciki, ministan kuɗi da tattalin arziki Walin Edun ya bayyana hakan a wajen bikin cikar ƙasa shekaru 64 da samun 'yancin kai. Ya bayyana cewa dole ne a kawo ƙarshen shigo da abinci mai yawa daga ƙasashen waje don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. 'Yan Najeriya dai na kokawa da ƙaruwar yunwa yayin da farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi sakamakon faɗuwar darajar naira. Agogonmu na cewa ƙarfe 9:09 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran Himmar na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu ta shafin intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube, Instagram har ma a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Najeriya ta samu kusan kashi 10 cikin ɗari na dogaro da kanta fannin noman alkama, inda ake shirin kaiwa ga kashi 70 cikin ɗari nan da shekaru 5 masu zuwa. Tsohon babban daraktan cibiyar bincike na tafkin Chadi, Dr. Oluwaseun Olabanji ne ya bayyana hakan biyo bayan samun bunƙasar wadatar alkama a taron shekara-shekara na biyu na Yammacin Afirka da aka gudanar a Abuja a ranar Larabar da ta gabata. A cewar Olabanji, hakan wani muhimmin ci gaba ne a harkar noma a Najeriya da kuma kawo sauyi, inda ya kuma jaddada yiwuwar samun manyan nasarori a nan gaba, inda ya ce gwamnatin Najeriya na da niyyar ganin 'yan ƙasa sun dogara da kansu a fannin noman alkama, ya kuma yaba wa shirinta wajen wanda ya haɗa masana kimiyya domin bunƙasa noman alkama, inda aka samar da iri mai yawa kamar bulok 100 wanda ta kai tan 40.5 zuwa 6 ga kowace kadada. Fannin kiwon kaji na ɗaya daga cikin fannin da ke samar da ayyukan yi tare da samar da wadatar su rungume shi. Sai dai cututtuka da ke harbin kajin na taka rawa wajen durƙushewar fannin duba da ɗimbin asarar da masu kiwon kaji ke tafkawa. Hakan ya sa muka yi duba kan wasu daga cikin cututtukan da ke harbin kaji gidan gona a lokutan damina da kuma hanyoyin magance su tare da wakiliyarmu Zainab Adam Yusuf.
San cewa ba kawai mutane sauro ke cizo su kamu da cuta ba, su ma kajin gidan gona a lokacin damina kan haɗu da ibtila'in ƙurajen jiki sakamakon cizon sauro, wanda hakan ke zama guda daga cikin manyan ƙalubalen da ke jawo asara ga masu kiwon kaji, musamman a Najeriya da sassan nahiyar Afirka. Akasarin kaji na kamuwa da cutar ne idan sauro ya cije su da sauran ƙwari da suke tsotse jinin jiki, wanda hakan na kashe su nan take. Wata hanya ɗaya da mai kiwo zai bi domin magance wannan matsalolin ita ce rigakafin kamuwa da cutar da kuma yi wa wajen kwanan su feshi. Baya ga cutar ƙurajen jiki, akwai cutar gudawa da ke da matuƙar haɗari ga rayuwar kaji da suke kamuwa da ita. To sai dai wani bincike da masana kiwon lafiyar kaji suka gudanar ya tabbatar da cewa kajin da basu wuce makonni 6 zuwa sama da ƙyanƙyasa ba su ne suka fi shiga gagarumin harbuwa da gudawar kajin, wadda ita ma ta fi zuwa a lokacin damuna. Wannan cuta takan hana su cin abinci tare da shafe hanyar numfashinsu. Yawancin hanyoyin da ake bi don magance cutar baya ga rigakafinta sun haɗar da feshin magani da tsaftace wurin kwanansu. Zainab Adam Yusuf a labaran Himma.
To an gaida Zainab Adam Yusuf da rahotonta na kaji. Yayin da ake hasashen yawan al'ummar Najeriya zai kai miliyan 264 nan da shekarar 2030, wanda hakan zai haifar da ƙaruwar amfanin abinci. Akwai buƙatar a ƙara inganta hanyoyin sarrafa filaye domin samun ingantacciyar hanyar noma ta hanyar amfani da fasahohin zamani. Hakan dai na buƙatar a samar da ingantaccen tsarin noma a faɗin ƙasar nan.
Musamman la'akari da ƙalubale a fannin da ke fuskanta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada ƙaruwar samar da abinci a cikin dabarun bunƙasa tattalin arziki a faɗin ƙasar nan. Hanyar amfani da fasaha don shuka, ban ruwa da girbi don haɓaka inganci da magance ƙarancin hanyar samar da aiki. Tinubu ya bayyana gwamnonin Kebbi, Neja, Jigawa, Kwara, Nasarawa da kuma yankin kudu maso yamma bisa yadda suka rungumi fannin noman zamani don bunƙasa harkar noma. Ya kuma buƙaci sauran jihohi da su haɗa kai da gwamnatin tarayya wajen saka hannun jari a harkar noma. Da haka kuma labaran Himma na wannan lokacin ya kammala. Sai dai kafin mu sallama, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa gwamnatin tarayya na fara faɗaɗa shirinta na tallafin shinkafa domin magance matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Najeriya ta samu kusan kashi 10% na dogaro da kanta fannin noman alkama. Haka zalika kun ji cewa gwamnatin jihar Cross River ya bayyana shirin taimakawa manoman jihar. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo, musamman Ashir Umar da ya tace labaran. Sumayya Abdullahi ke cewa noma dai tushen arziki.
Hausawa kan ce idan ka ji wane ba banza ba. Ina manoma da makiyaya, ina kuma waɗanda ke bibiyar al'amuran da suka shafi noma da kiwo. Gidan rediyon Himma ya shirya tsaf wurin ganin ya kawo muku labarai da rahotannin noma da kiwo da ɗumi-ɗumin su tun daga matakin ƙananan hukumomi, jihohi, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Ku dai ku kasance da mita 91.1 Himma Rediyo da misalin ƙarfe 9 na safiyar kowace rana da kuma ƙarfe 12 na rana. Kana ku kasance da mu da misalin 5 na yammaci domin jin labarai da rahotanni da harshen Turanci. Himma Rediyo ita ce tasha ɗaya tilo da za ku riƙa sauraron labarai da rahotanni da suka shafi noma da kiwo kaɗai. Baya ga jerin gwanon shirye-shiryen da suka ta'allaka duka kan harkokin noma da kiwo da kuma kasuwancinsu. Namu ba irin nasu ba ne. Ku dai ku kasance da Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya. Hausawa.